Jama'a, barka da zuwa cikin sabon shirin bitar labarai sakamakon hutawar da jaridu suka yi a wannan mako daga ranar 9 zuwa 15 ga watan Oktoban shekara ta 2022. Za mu so mu shirin da jaridar Le Potentiel a cikin fitowarta ta 55 ta ranar 12 ga watan Oktoban shekara ta 2022 a cikin shafi na 3, inda ta mai da hankali a kan ziyarar aikin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ƙaddamar a ƙuryacin jihar Dosso. A cewar jaridar, wannan ita ce ake ce ma zumunta a kafa take. Shugaban ya je da kansa ba sako ba, domin gani ya kori shi. Yadda ta ce, zuwan da shugaban ƙasar ya yi ya ba shi damar gani da idanuwansa ya kuma saurara da kunnuwansa irin halin da talakawan yankunan da ya ziyarta suke rayuwa. A kwanakin da ya yi a cikin ƙuryacin jihar Dosso, shugaba Muhammad Bazoum ya ga gaskiyar abin da ke faruwa a game da rayuwar yau da kullum. Yadda ta ce, daman wannan ne makasudin ita wannan ziyarar aiki ta shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda a cewar jaridar ya riga ya fahimci cewa sai ana kusantar jama'ar ƙasa sannan za a iya gane matsalolinsu da sanin hanyoyin magance su. Ko ba komi, irin wannan ziyarar ce kawai za ta taimaka wa shugaban ƙasar wajen aiwatar da tsarin aikin Programme de Renaissance na uku domin ci gaban ƙasa da al'ummarta. Har ila yau, a game da ita wannan ziyarar aiki, La Roue de l'Histoire a cikin hutawarta ta 127 ta ranar 14 ga watan Oktoban shekara ta 2022 a cikin shafi na 4 ta habarto mana cewa zuwan shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum a cikin jihar Dosso faɗuwa ce ta yi daidai da zama, saboda akwai batun bunƙasa harkar noma da kuma ci gaban wasu gine-gine irin su hanyoyi, asibiti da dai sauransu. Jaridar ta ci gaba da cewa ranar Litinin 10 ga watan Oktoban shekara ta 2022, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya ƙaddamar da ziyarar aiki ta sa'o'i 72 a cikin jihar Dosso, wacce ya soma daga gundumar Gaya, ya ci gaba da yin ta har zuwa gundumar Tsibiri da Dogon Dutse, ya kuma kammala ta a cikin gundumar Loga zuwa Falwel tsakanin ranakun 11 da 12 ga watan Oktoban shekara ta 2022. Ita fa wannan ziyarar da shugaban ƙasar ya soma tun daga lokacin da ya hau saman kujerar mulki, da na har ya saba ma 'yan ƙasar na jamhuriyar Nijar, waɗanda a kullum fatan su samun ziyarar aiki ta shugaban ƙasa, wacce makasudin yin ta shine ganawa da al'ummar ƙasa a kuma saurare su. Ziyarar wasu daga cikin aikan da aka kaddamar ko kuma waɗanda an riga an ƙare su. Sannan kuma a irin wannan ziyarar ne shugaban ke bayar da umarnin a yi haka ko a bar haka. Jaridar ta ce Muhammad Bazoum irin shugaban ƙasan nan ne da ya damu da halin da talakawansa ke ciki. Saboda haka ya keta birane da ƙauyuka na yankin Dandi tun daga ranar Litinin 10 ga watan Oktoban shekara ta 2022, inda ya samu wani irin gagarumin tarbo na a gani a faɗa daga al'ummar yankin. Saukowarsa daga cikin jirgi mai sauka angulu da ya kawo shi ke da wuya, sai kawai fili ya kece da shewa, zukata cike da murnar ganin isarwar shugaban ƙasa Muhammad Bazoum tare da rakiyar tawagar da ke ruha masa baya, jarida ta kammala cikin zancenta. Babu ko wata shakka, wannan zuwa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi ya faranta rayukan al'ummar jihar Dosso, in shi jaridar Murya mai fita a kowace rana a cikin fitowarta ta 210 ta ranar 14 ga watan Oktoban shekara ta 2022 a cikin shafi na 4. A cewar Murya, farin cikin al'umma bayyane ke a fili a game da wannan zuwa na shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, saboda ya gani da idonsa ba saƙo ba halin da ake ciki game da ayyukan gine-ginen hanyoyi, asibiti, madatsun ruwa da dai sauransu. Wannan zakuwa ta ba shugaban ƙasar damar sanin halin da ayyukan suke ciki. Babu wani ɓangare da ya shafi ci gaban ƙasa da shugaban ƙasar bai nemi sanin inda ake ba. Kamo daga abin da ya shafi tsaro, ya ziyarci barikin sojoji da ke a Gali, da batun samar da ruwan sha masu tsafta, wutar lantarki, takin zamani, madatsar ruwa ta noman rani, masana'antu musamman kamfanin sarrafa madara da aka kirkira a Gaya. Magana da ta shafi zamantakewa tsakanin jama'a, musamman ma manoma da makiyaya, batun kiwon lafiyar al'umma, sabon asibitin birnin Gaya, ilimi, tarbiyya, makarantun kwana na ɗiya mata, har zakkuwa ga abin da ya shafi tsaro da kwanciyar hankali a cikin rayuwar yau da kullum. Yadda ta ci gaba da bamu labarin cewa ko baya ga gundumar Dogon Dutse, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ci gaba da ziyarar kusantar jama'ar ƙasa har zuwa Falwel da Loga, inda a can ma ya tarar da cincirindan jama'a suna jiran isarwar uban ƙasa Muhammad Bazoum. Jaridar ta ce a dalilin zuwan shi Loga, ya ziyarci aikin hanyar Loga Dogon Dutse wacce ta kasu har kashi biyu. Kashi na farko tuna har an aiwatar da kashi 65 cikin 100 na ayyukan. Daga batun ziyarar aiki ta shugaban ƙasa Muhammad Bazoum sai kuma wani batun alheri shine zaman fahimtar juna.
da ya wakana tsakanin ɓangarori daban-daban na jam'iyyun siyasar jamhuriyar Nijar. Kamar yadda jaridar Nijar Inter Hebdo ta labarto mana a cikin fitowarta ta 83 ta ranar 11 ga watan Oktoban shekara ta 2022 a cikin shafi na 5. Hanyoyin ci gaba sun soma buɗuwa a ƙasar nan sakamakon amincewar da illahirin shugabannin siyasa suka yi na su zauna kan teburi guda domin tattauna a game da manyan ƙalubalen da ƙasar mu ke fuskanta a ƙarƙashin jagorancin Firaminista shugaban gwamnati Ouhoumoudou Mahamadou, shugaban kwamitin tattaunawa na haɗakar jam'iyyun siyasa CNDP, jaridar ta ba mu labari. Batun tsaro ne mafi ɗaukar hankalin ɓangarorin a cewar Firaminista a lokacin da yake amsa tambayoyin manema labarai, inda ya ci gaba da cewa gane ma juna da muka yi ne ya yi sanadiyar fitar da wata sanarwar haɗin gwiwa domin gaba ɗayanmu mu nuna goyon bayanmu ga jami'an tsaro FDS sakamakon namijin ƙoƙarin da suke yi ba dare ba rana wajen neman murƙushe ta'addanci da masu yi ne. Jarida ta ce a hakika a cikin irin wannan yanayi na rashin kwanciyar hankali babu wane ko wance, saboda dai maƙiyinmu guda ne, shine ta'addanci. Ba shakka komawa zaman teburi na tattaunawa a ƙarƙashin CNDP abu ne da gaba ɗayan 'yan Nijar suka ji daɗin shi, musamman fatan da ake da shi na kowa ya ƙoƙarta kawo irin tashi gudunmawa a kan batun gina ƙasa a cewar shugaban gwamnati Ouhoumoudou Mahamadou, wanda kuma ya ba da tabbaci ga 'yan ƙasa cewa daga yanzu abin ba zai tsaya ga maganar baki ba kawai, a iya cewa ma an zo ƙarshen zaman doya da manja tsakanin masu mulki da masu adawa, saboda kowa ya ga irin yadda ake ganawa tsakanin madugun 'yan adawa da hukumomin ƙasa, kamo daga shugaban ƙasa har zuwa ga shugaban gwamnati. Fatanmu ƙasanmu ta ƙara zama babbar makarantar demokuraɗiyya, ya kasance a duk lokacin da madugun adawa ya lura da afkuwar wasu ababen da ka iya zama tarnaƙi ga ci gaban ƙasa, yana da hurumin karkato da hankalin mahukunta domin a daidaita sahu. Wannan kuma shi ne fatan shugaban ƙasa, domin matsawar ana canza miyau to babu ko wata shakka rayuka za su daina ɓaci kuma dole ne komi zai ci gaba. Allah waɗannan kai lalace. Wai yanzu a jamhuriyar Nijar wata sabuwar kalar ƙungiyoyin farar hula ake yayi, kamar yadda jaridar Le Hérisson mai barkwanci a cikin fitowarta ta 330 ta ranar 3 ga watan Oktoban shekara ta 2022 a cikin shafi na 2 ta ba mu labari, tana mai cewa akwai farar hula masu ra'ayin Rashanci da waɗanga masu biyar aƙidar ƙasashen yamma. Jaridar ta ce haka ne al'amuran ke tafiya a jamhuriyar Nijar, wani sabon salo ne wai shi gemi ga kafaɗa. Kowa da irin tasa kalar ƙungiyar farar hula, saboda tun daga ɓullar wasu ƙungiyoyi masu aƙidar Rasanci sai kwaram aka samu ɓullar wasu masu ra'ayin ƙasashen yamma. Yaya batun yake? Jaridar ta sanar da mu cewa ranar Laraba 12 ga watan Oktoban shekara ta 2022 aka samu bayyanar wani gungun ƙungiyoyin matasa da ke kiran kansu matasa masu cike da ƙwazo da himma saboda ci gaban jamhuriyar Nijar Jan, waɗanda suka fitar da wata sanarwa wacce ke yin tir da Allah wadde ga yunkurin neman mai da hannun agogo baya game da irin ci gaban da wasu ƙasashen yammacin Afirka kenan suna samu. Sanarwar ta ce, mun lura da irin shiga shara ba shanun da wasu masu sanye da kaki kenan suna yi a cikin wasu ƙasashe makwabtanmu da zaran wasu matasan ƙasashen sun soma 'yan zabare-zabare a saman tituna, saman filaye. To in shi shan gani ga wani. Shin wai ita hujjar da masu sanye da kakin ke amfani da ita a cikin ƙasashen da suka yi juyin mulki me ya sauya? Saboda a yanzu ne ma abin yake wai ciwo ya ga dare. Kashe-kashen mutanen da 'yan ta'adda suka yi a yanzu har ya fi nada. Da ƙara taɓarɓarewar al'amura babu wani ci gaban da aka samu. Kenan ƙarya ce ake makorama ruwa na rafi. Kenan a yi hattara saboda babu wani abu ga tuta sai dai wari. Domin an yi walƙiya kuma an gane kowa da komi. Ashe ba ga banza ba ne a ranar 18 ga watan Satumban da ya gabata aka lura da wasu na shawagi da tutocin ƙasar Rasha yayin zanga-zangar. Sanarwar tashan ta ce ko jiya me aka yi ballantana yau. Kowa ya gane manufar 'yan Wasande ƙuda ne mai neman 'yan lashe-lashe. Kansu ne suke so ba Nijar ba. A nata ɓangaren jaridar La Film a cikin fitowarta ta 154 ta ranar 13 ga watan Oktoban shekara ta 2022 a cikin shafi na 6 zancen juye-juyen mulki a nahiyar Afirka ta yi. Tana mai cewa abin da ya faru a Burkina Faso da Mali shine ake kira gyaran ijiyar biri, saboda babu wanda ya yarda da irin hujjojin da sojojin suka bayar. A cewar jaridar ta La Flamme, abubuwan da suka faru baya-bayan nan A cikin wasu ƙasashe na Afirka ta hanyar yin kwaɓe da matsalar ta'addanci bai ba duk wani wanda ya san inda ake nufi mamaki ba, kawai neman hanyar hawa saman kujerar mulki ne tare da haɗin bakin wasu fararen kula da suka san cewa mawuyacin abu ne su iya zama wata tsiya cikin lamarin siyasa. Domin bayyana take a fili cewa tsakanin shekarar 2021 da 2022 yawan tashe-tashen hankula da adadin mutanen da aka kashe ƙaruwa kawai ne ya yi, idan aka kwatanta da irin yadda al'amura suka kasance a lokacin riƙon sojojin, saboda a shekarar 2022 an fi shiga mawuyacin hali a ƙasashen Mali da Burkina Faso, yayin da a ƙasar jamhuriyar Nijar ta shugaba Muhammad Bazoum sauƙi ya soma samuwa sannu a hankali, saboda ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai sai ƙara tagayyara suke yi a jamhuriyar Nijar. Jaridar ta ce sakamakon wasu alƙalin ƙididdiga, sannu a hankali ayyukan ta'addanci na raguwa a jamhuriyar Nijar, yayin da masu iƙirarin yin jihadi ke ci gaba da kwarara a cikin yankin Sahel a ƙasashen Burkina Faso da arewacin ƙasar Mali. Har ila yau dai, ita wannan ƙididdigar ta shekarar 2022 da ke shirin ƙarewa na da alamar zama mafi asarar rayuka a Burkina Faso da Mali, duk da irin ikirarin da masu juyin mulkin ke yi. To wace ce hujjar masu cewa Rasha ta fi Faransa wajensu? Ina Rashar take domin ta hana faruwar abin da kenan yana faruwa duk da tallaba-tallaban tutar Rashar da mutanen ke yi? Babu na ƙwarai ga iccen kushewa, duk irin yadda ka yi da jaki sai ya ci kara. Shirme irin na Ladan Cana baya karewa, in ji jaridar Niya Info a cikin fitowarta ta 127 ta ranar 13 ga watan Oktoban shekara ta 2022 a cikin shafi na biyu. Jaridar ta ce ba za mu ɓata lokacinmu akan soke-soke ko wasu kalaman ɓatanci da Ladan Cana ke yi zuwa ga mutanen da shi da kanshi ya san ba warin shi bane, cewa da shugaba Muhammadu Bazoum da kuma tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu, wanda duk da irin haƙurinsa sai da ya kori Ladan Cana daga mukaminsa na ministan ƙasa, ministan sufuri. Yadda ta ce ba haka kawai ake zama gwarzo ba ta hanyar bambaɗanci ko wasu batutuwa da ba su da kan gado ba. Dan dai mutane su ce kai ɗan juyin juya hali ne, saboda haka ma da wane ba wane ba ce. Jarida ta ce shi Ladan Cana ɗan jari hujja ne tantagarya ta yake cikin sahun masu mayar da kamfanonin ƙasa su koma 'yan kasuwa ta hanyar saka jari domin dai kawai su samu kuɗi. Yadda ta ce, shin washi Ladan ya manta cewa don a shekarar 2001 yake tatsar talakawan ƙasar Nijar ta hanyar saida musu ruwan da za su sha a cikin farashi mafi tsada a duk faɗin ƙasashen yammacin Afirka? Jarida ta ce a duk lokacin da gwamnatin ƙasar Nijar ta soma yunƙurin rage kuɗin ruwa na metir cube domin rage raɗaɗi ga talakawan ƙasarta, sai ka ji Ladan Cana na ta yin bubbutai yana mai kiran ana son a yi maguɗi. Jarida ta ce ko alama Isufu da Bazoum ba su da lokacin ɓatawa saboda Ladan Cana, ballantana har su ba da umarnin cewa a yi zancen ka cikin jaridu. Wutsiyar raƙumi ta yi nisa ga ƙasa. Maganar da Ladan Cana baya son ana faɗa, in ji jaridar, ita ce a daina cewa yana saida ma 'yan ƙasa ruwa da tsada, don haka fushi yake yi in an ce gwamnati za ta kwaskwarimance kamfanin dillancin sai da ruwa san, sai Ladan Cana ya ji kamar ana ciran naman jikinsa, a cewar jaridar. Da wannan muka zo ƙarshen shirin na wannan mako, sai lokaci na gaba kuma idan mai girma ɗaukaka yarda.